Huɗubar yau tana magana ne akan wata munasaba muhimmiya, wato sabuwar shekarar musulunci, sabuwar shekara ta Islama. A yau ita ce 1 ga wata, yau 1 ga watan 1 shekara 1442. Duk da wasu na kirgawa yau shine 2 ga wata. To mu sani tunda Allah ya sa muna da jagoranci na sarkin musulmi, to abinda shi sarkin musulmin ya faɗa shine za mu bi, domin ba za mu taɓa samun nasara ba sai da biyayya ga jagoranci. Idan kowa ya ɗauki ra'ayinsa, to sai an waye gari muna da kwanan wata sama da guda 10. To da haka ina amfani da wannan dama ina ba mu shawara, masu kirgawa da gajiya su yi haƙuri su dawo su ƙirga daga yau shine 1 ga wata. Yau Juma'a 1 ga watan 1 shekara ta 1442 da aiko da hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunanmu. Allah ya tsare mu daga munanan ayyuka da muke aikatawa. Lallai duk mutumin da Allah ta'ala ya kimtsa shi ya shirye da shi, baka da wanda zai batar da shi. Wanda Allah ta'ala ya batar da shi, baka da wanda zai iya shirye da shi ya dora shi kan hanya madaidaiciya. Allah ya tsintsira ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi hanyarsu da kyautatawa har ranar tashin alkiyama. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Kada ku bari mutuwa ta riske ku face kuna kan doron musulunci. Kada ku bari mutuwa ta zo gare ku face kuna bin Allah sau da ƙafa. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah wanda ya halicce ku daga rai ɗaya, wanda wannan rai shine Annabi Adamu. Ta hanyar sai ya halicci matarsa Hawwa'u. Ta hanyar su biyun nan Allah ya halicci duk wanda kake gani, don ba abin da zai gagari Allah. Mu ji tsoron Allah wanda muke magiya da sunansa. Mu ji tsoron zumunci, kada mu zama masu yanke zumunci. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah. Idan za ku yi magana, ku faɗi maganar da ta dace da shari'a. Yin haka zai sa Allah ya gyara muku ayyukanku kuma ya gafarta muku zunubanku. Hakika duk wanda yawa Allah da'a, yawa manzon Allah da'a, wannan mutum ya rabauta rabauta mai girma. Bayan wannan, ya ku bayan Allah masu daraja, ku lura da yadda kwanaki ke shuɗewa suna wucewa. Yanzu yau da ake magana wata shekara ce muka shiga sabuwa. Kafin ka ankara sai ka ji an ce sabuwar shekara kuma. Kafin ka ankara sai ka ji an ce sabuwar shekara. Yau da ka duba kanka sai ka ga yanzu kai ne mai farin gashi. Da ka duba jikinka sai ga cewa yanzu fa kana neman shekara 40 ko 50 ko 60. Rayuwar mu ce take ta wucewa. Mu lura da wannan. Don me? Jirgin duniya shi tafiya yake baya tsayawa. Jirgi na rayuwa baya tsayawa wata tasha. Rayuwa tafiya take. Shin ko akwai a cikinmu mutumin da zai lura da wannan? Ko akwai wanda zai yi hankali ya lura cewa rayuwar mu tafiya take yi? Yau dai gashi Allah ya kawo mu sabuwar shekara. Waccan shekara da ta wuce a jiya mun riga mun yi bankwana da ita. Sannan wancan shekara da ta wuce, hakika abubuwa sun faru a cikin wancan shekara da yawa. Abubuwa masu daɗi da abubuwa marasa daɗi. Daga cikin abubuwa masu daɗi da suka faru, Allah ya ban mu da lafiya da imani, muna yin addini. Daga cikin munanan abubuwa akwai corona. Allah ya tsare mu kada ya ƙara kawo mana irin wannan mummunan jarabawa da za ta nisata mu da addini da masallatai. Akwai matsala na kashe-kashe. Duk an samu waɗannan matsaloli, abubuwa sun faru da dama a waccan shekara. Duk waɗannan abubuwa abin da suke gwada maka cewa Allah yana shirin naɗe duniyarsa. Yawma natsawi sama a katayyi sijilli lil kutub. Allah yana shirin naɗe duniyarsa. Ko da na shirya ko ban shirya ba, ko ka shirya ko baka shirya ba, ko kin shirya ko baki shirya ba, idan lokaci yayi Allah zai naɗe duniyarsa ne ya tada duniyar, kuma ba wanda ya isa ya ce shi ba zai tashi ba. Allah ka sa mu tashi da imani. Wannan sabuwar shekara abubuwa da yawa na lura sun faru ga mutumin da yake da tunani. Hakika zamani ya juya, yau gashi ya juyo ranar 1 ga wata. Zamani ba zai daina juyawa ba, ana cewa yau 1 ga wata har ranar tashin alkiyama. Wata ran ba za a ce 1 ga watan ba, sai dai a ce yau alkiyama ce. Allah ka sa mu je lahira da imani. Hakika Allah ta'ala ya ba mu labari cewa watanni Adadin watanni na Allah guda 12 ne, ba su raguwa ba su karuwa, tun daga ran da Allah ya halicci sama da ƙasa ya sanya watanni 12. Idan ka ga shekara ta wuce da wuri, to dama manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana ƙarshen duniya zai zo, shekara za ta koma kamar wata, wata zai koma kamar mako, mako zai koma kamar yini, yini zai koma kamar mai 'yan sa'o'i. Kafin ka ankara a ce maka lokacin sallah ya yi. Yanzu muna barin masallacin nan kafin ka shirya la'asar ta yi, muna barin wannan wurin kafin ka shirya magariba ta yi, magariba ta yi kafin kai wani abu gari ya waye, gari ya waye kafin ka shirya yamma ta yi. Rayuwar mu ce take tafiya. A cikin wannan turmutsutsin rayuwan za ka yi wa Allah abin da ranar tashin alkiyama ba za ka ji kunya ba. A cikin irin wannan yanayi, idan mutum ya ce sai rana kaza zan yi kaza, sai a waye gari kai baka samu kuɗin ba, abin da kake neman ma baka samu ba, kuma baka bauta wa Allah ba. Allah ya tsare mu daga tabewa. Hakika Allah ya sanya hanya guda ɗaya da ake gane wata, ita ce lokacin da wata ya fito, kamar yadda Allah ya faɗi cikin Suratul Baqara aya ta 189, yas'alunaka anil ahilla. Hilal shine jam'i, wato jam'insa shine ahilla, jam'i ne na wata, jaririn wata. Waɗannan mutane suna maka tambaya game da jaririn wata, ya kai Annabi Muhammad. Kul, ka gaya musu, hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Jaririn wata lokaci ne da mutane suke gane lokuta daban-daban, lokacin azumi, lokacin hajji, lokacin idi, lokacin kaza, lokacin kaza. Allah ya sanya mana wata ne don mu gane yanzu watan kaza muke. Yanzu muna watan Almuharram, gobe muna watan Safar, Rabi'ul Awwal. Allah ya sanya kowane akwai abin da Allah ta'ala ya sanya akan yi a cikinsa. So Allah ya sanya mana wannan jaririn wata yana fitowa duk bayan kwana 29 ko 30 ya bayyana gare mu. Allah ne ya mana haka. Abdullahi dan Abbas ya ce ta nan ne mutane suke gane lokacin biyan bashi yayi, ko lokacin iddan mace ya ƙare yanzu ta iya yin wani auren, ko lokacin hajji yayi, ta wannan hanya ne. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda shi da mahaifinsa, ya ba mu labarin ladabi da yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake yi idan wata ya fito sabo. Duk wanda ya dubi jiya zai ga watan a fili, musamman lokacin magariba ga watan nan ma, musamman garuruwan da ba a yi ruwa ba ko unguwannin da ba a yi ruwa ba, watan ya fito. Wannan wata da ya bayyana, yadda manzon Allah yake idan wata ya bayyana sai annabi ya daga hannu ya ce Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam, rabbi wa rabbuka Allah hilal rushidin wa khair. Ya Allah, wannan wata ka sa ya sauka gare mu muna cikin aminci. Yanzu ba sabon wata ya fito ba, to ya Allah ka amintar da mu a cikin wannan sabon wata. Ya Allah ka sa mu yi aminci a ciki kuma mu yi imani, ka sa mu zanna lahiya ya Allah. Sannan ya kai wata ka sani kai ba abin bauta bane, Ubangiji na kuma Ubangijinka shine Allah. Wannan ita ce addu'ar da manzon Allah yake idan ya ga sabon wata, kamar yadda hadisi ya zo cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 888, yana nan cikin Takariju Kitabis Sunna na Imam Al-Albani, hadisi na 376, yana cikin Sahihu Kalimut Tayyib. Wato hadisin ya tabbata ya inganta. Wannan ita ce addu'ar da manzon Allah yake. Sai mutum ya koya, ya koya wa matarsa, ya koya wa 'ya'yansa. Idan an ga wata sai a ce kun ga ga wata ya fito, eh kowa ya gani, eh to mu yi addu'a da annabi yake yi. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salamati wal islam, rabbi wa rabbuka Allah hilal rushidin wa khair. Haka annabi yake yi. Amma abin da zai baka mamaki, da yawa daga cikin musulmi ba su ma san yau 1 ga wata ba, ba su ma san wata ya fito ba, ba su ma san yau an shiga sabuwar shekara ba, ba ma abin da ya dame shi tunda wannan wata ba a bada kokobo ba albashi. To don haka ba abin da ya dame shi, watan da yake kirgawa watan da za a bashi kuɗi. Tabbas kuɗi na da mahimmanci, amma lahira kama tana da mahimmanci. Allah ka ba mu iko wato mu gyara. Ya ku bayin Allah masu daraja, mu sani yanzu muna cikin wannan sabuwar shekara ta musulunci wanda aka fara kirgan wannan wata dalilin wani abu da ya faru a cikin musulunci mai mahimmanci, wanda wannan abu shine ƙaura hijira ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina. Aka tilasta wa manzon Allah, aka matsa mashi, aka takura masa, dole sai ya bar garin saboda ya ce a daina bautar gumaka a koma bautar Allah. Bayan an matsa mashi, Allah ta'ala ya ce to na baka izini yanzu kai hijira, kuma na zaɓa maka garin Madina a matsayin inda za ka hijira. Don haka manzon Allah ya hijira, wanda a farkon musulunci ba a aiki da wannan kalanda Da muke gani ta musulunci, a farko ba a wannan kirgan, kawai haka nan ake tafiya, sai dai a ce yau da aiko annabi lokaci kaza kenan. Har sai da aka zo lokacin Umar ɗan Khaddabi, Allah ya ƙara masa yadda. Umar wanda idan ya bi hanya, shaidan ya ga Umar ya shigo hanya, sai shaidan ya canja hanya saboda imanin Umar. Ba mutumin da ke aibata Umar sai mutumin banza wanda baya da tarbiyya. Amma ɗan da yake da tarbiyya to ya san Umar ɗan Khaddabi, wanda annabi ya ce na shiga tsakiyar aljanna na ga wani gida ya burge ni, ya ɗauki hankali na, na tambayi mala'ika Jibrilu cewa wannan gidan wane ne? Aka ce gidan wani matashi ne cikin Ƙuraishawa. Annabi ya ce ina son sanin matashin, ce to gidan Umar ɗan Khaddabi ne. Wato gidan Umar a aljanna gida ne na daban. Idan ba taɓaɓɓe ba, idan ba watsatse ba, wane ne zai aibata ɗan aljanna? Ai mutum yana tare da wanda ke ƙauna. Kamata ya kai ta ƙauna Umar, tunda annabi ya ce mutum yana tare da wanda ke ƙauna. Ranar lahira ko da ba ka da kirki sai a tashe ka tare da Umar, saboda ka ci arzikin soyayyar Umar, a ce an tashe ka tare da wa? Tare da Umar. To zamanin Umar ɗan Khaddabi, bari ka ji ɗaya daga cikin aikin da yau musulunci. Shekara ta 4 bayan hijira, wani sahabi da ake ce ma Abu Musa al-Ash'ari, wanda duk cikin sahabbai ya fi su daɗin murya wurin karatun Qur'ani, yana gwamna a ƙasar Yaman, ya aiko da wasiƙa zuwa ga Umar cewa muna samun umarni a matsayinka nawa shugaban musulmi gaba ɗaya, wanda kake aiko mana wasiƙa daga headquarter Madina. A cikin wannan wasiƙa babu tarih, ba date, ba mu sanin yau na ga wata, wace wasiƙa ce ta fara zuwa, wace ce ta baya, ba ma ganewa. Ya kamata mu musulmai mu samar da me? Mu samar da namu tsari na date, mu riƙa samun kalanda. So bayan ya faɗi wannan magana, Umar ɗan Khattabi a matsayinsa na jagora yana da ikon ya ce mu ƙirga daga mutuwa annabi, ko mu ƙirga daga aiko annabi, ko mu ƙirga daga lokaci kaza. Yana da iko a matsayinsa na shugaba, domin yana cikin wanda aka ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa ar-rashidin. To amma Umar bai yi haka ba, sai ya tara sahabbai saboda kowa na da fahimtarsa. Ya ce jama'a ku ban shawara, daga yaushe ya kamata mu sanya kirgen wata? Wasu suka ce a sanya daga aiko annabi, wanda yanzu ya kama shekara 1000 kenan da 400 da nawa da 50 da kusan biyar kenan yanzu zai kama. To wasu wannan shine shawararsu, wasu kuma suka ce a'a, mu sanya kirgan musulmi. To daga nan aka zaɓi cewa Umar ya ce lalle gaskiya ku ne, hijira ce ta bambance tsakanin gaskiya da ƙarya. Dan mu musulmi ba mu samu gwamnati ba sai bayan hijira annabi. Muna zuwa Madina manzon Allah ya kafa gwamnati. Yana kafa gwamnati da kiran cikin gida kawai ake, nan take ya haɗa wasiƙu, ya haɗa ambassadors, jakadu, aka tafi ƙasashen manya-manyan sarakuna ana tallata musu musulunci. Wasu suka karɓa, wasu kuma suka yi wa annabi izgili. To kaga mu hijira tana da muhimmanci. Nan ne muka samu ƙasa ta kanmu ta musulmai. Duk wani gari da kaga ana musulunci dalilin Madina ne. Duk wanda kaje yana jin haushin Saudiya, malam ba mutumin kirki ba ne. Ko da shugabannin Saudiya ba su kyauta maka ba, sun bata maka rai, to ya kamata su ci arzikin annabi Muhammadu. Ana ganewa jama'a? Duk mutumin da yake jagoranci a garin annabi, yana kula da kabarin manzan Allah, yana kula da masallacin Annabi, yana kula da masallacin Ka'aba, idan ya ma abu sai ka ƙyale shi, sai ka haƙura. Da kaji mutum na suka Saudiya ka ce kul, ba ka jin Kirista yana sukan Roma, ko ka taba ji Kirista yana sukan Rome? Amma mu da yake bakin mu baya da burki, Allah ya gyara zukatanmu. Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, Allah ya kara masa yadda, ya ce sahabbai ba su ɗauko ƙirga ba daga aiko annabi, ba su ƙirga ba daga mutuwar annabi, sun ƙirga ne daga lokacin da annabi ya zo Madina, yau shekara 1400 da nawa da 42. Ya ku ‘yan uwa masu imani, muna roƙon Allah ta'ala wannan sabuwar shekara ɗaiɗaikunmu da taronmu gaba ɗaya Allah ya shigo mana da ita cikin arziki da imani. Allah ta'ala ya sa mun shiga wannan shekara cikin zaman lafiya. Allah ya kauda mana Boko Haram, Allah ya kauda mana 'yan tara hanya da 'yan sata shanu da masu kashe mutane. Allah ta'ala ya kauda mana waɗannan musibu. Allah ta'ala ya sa wannan sabuwar shekara da muka shiga shekara ce ta alheri da shiriya, shekara ce ta gyaruwa. Allah ya sa mu samu nasara akan maƙiyanmu cikin wannan shekara. Ya ku bayin Allah masu daraja, mu sani dare idan ya yi, yini idan ya zo, suna nisa taka da duniya ne, suna kusanta ka da lahira ne. Lallai ya rabauta, ya samu alkhairi duk bawan da ya amfana da rayuwarsa. Allah ta'ala ya ce shi ke canja dare da yini, kuma a cikin canjawar daren da yinin Allah ya ce akwai abun lura ga masu hankali. Idan Allah yana magana sai ya ce da mai hankali nake. Idan kana so ka shiga cikin masu hankali to sai ka mai da hankali kan magana Allah ka gane.
Idan ko ka huta ba ka son cikin masu hankali, marasa hankali ka zaɓa, to shikenan sai mutum ya watsi da abin da ake faɗi. Allah ya ce da na yi magana to fa ni ina yi ne da masu wa inna fi zalika la ibratan li ulil absari, wayanda suke da hankali Allah ya ce da su nake magana. Allah ya sa muna cikin su. Sai dai wasu mutane sun kai shekara 60 ko 70 amma suna nan akan sharri da kulle-kulle. Wasu da su ake kulla sharrin yadda za a sace kuɗin ƙasa. Munasaba ta sa zan faɗi wannan magana. Wani wannan ya faru a wani ofis a ƙasar nan. Wani ya zo a bashi kwangila a yi wa mutane aiki. A cikin kwangilan wanda zai bada kwangilan ya wuce shekara 60, ya ce ba zai bada ba sai an bashi kaso 30. Wannan ina zaune aka yi kuma zan maimaita wannan abun a gaban Allah. Kaso 30 nashi ne a cikin kuɗin kwangilan, a bashi ya sa aljihun shi banda albashinsa. Wannan zai samu ne sa aljihunsa. Mai kwangila ya ce na yadda. Yanzu an haɗa kai za a yi mai kashe mu raba ko? Ya ce to tun da ka yadda zan tura ma kuɗinka gaba ɗaya ka ci gaba da aiki. To kai kuma ya zan tura maka naka? Ya ce a'a za mu yi magana daga baya. Ka san ba a yi ta haka sai dai ta haka. Waɗannan fa wasu ne kuma dukkansu musulmai ne wallahi. Sun wuce shi ɗayan ni na ce ya jika da ni. Tunda da ganin idanunsa da yadda ya tsufa ya aiki ya gama, duniya ta riga ta barka, in za ka kula ka kula. Amma da kai za a haɗa kai ranar tashin alkiyama za ka yi wa Allah bayani. An fahimta ai? Dukiyar jama'a da kuke rabawa kuna kashe mu raba, wallahi Allah ba zai ƙyale ku ba. Allah ta'ala shiryatar da mu. Shin wai kana fata ne a matsayinka na dattijo ka kasance kamar kana matashi? Zai yiwu? Wallahi ranka ya ma ƙarya. Tsohuwar riga ba ɗaya take da sabuwar riga ba, ko ɗaya ne? Wanda ya tsufa ya tsufa. Allah ya gyara zukatanmu. Ya ku bayin Allah, wannan shekara da ta gushe wasu mutane babu abin da suka yi ajiya a asusunsu na lahira face rashawa da sata da munafunci. Wasu mutane sun yi ajiya na shan giya da cin riba, abin da suka aje kenan. Wasu mutane kuma ba abin da suka yi ajiya a wannan shekara da ta wuce face zalunci da danne haƙoƙi. Wasu mutane kuma babu abin da suka aje a wannan shekara da ta wuce sai ƙiyamun laili, sai azumi da rana, sai karatun Ƙur'ani, sai istighfari, sai neman gafarar Ubangiji. Allah ka sa muna ciki. Shin fa ayyul fariqaini ahqqu bil amni? Da waɗanda suka yi ajiya muguwa da waɗanda suka yi kyakkyawan ajiya a lahira, su waye suke cikin aminci da zaman lafiya a ranar lahira? Kaga kowa ya sani wannan amsa ba ka buƙatar in baka. Ya ku bayan Allah, kowa ya tanadi amsar da zai ba Allah kafin a yi nadama. Allah ta'ala ya ce an taqula nafsun, ranar da rai za ta ce ya hasarata alama farratu fi jambillah, ya girman nadama na akan sakaci da na yi game da dokokin Allah, wa in kuntu lamina sakirin, duk da ina cikin masu izgili wanda nake tsokanan mutane ina musu dariya, ina cikin masu wulaƙanta addini. Ya girman nadama ta ranar tashin alkiyama. Rayuwarka ya kai dan adam shine capital ɗinka, ra'asul mal, jarinka kenan. Rayuwarka ita ce mai jarinka, ka amfana da jarinka. To kaji Umar dan Abdulaziz, Allah ta'ala ya masa rahama, ya ce dare da rana suna yin aiki ne a kanka, kai ma ka yi aiki cikinsu. To kaji muna tafiya cikin ajalinmu kullum ba tare da mun sani ba, kwanakinmu naɗewa suke yi. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cikin wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas cewa ni'matani maghbunun fihi ma kathiru minan nas. Ni'ima guda biyu Allah ya ba kowa, amma mutane da dama suna sakaci a ciki. As-sihhatu wal farag, lafiya da kuma mai lokaci. Mutum yana da lokaci sai ya awa 3 yana fira, ko ba halinmu bane? Bare yanzu ga handset, sai ya ta labari ya bata lokacinsa. Ranar tashin alkiyama zai zo fayil ɗinsa ba komi sai surutu, kuma ba za a bashi ya tafi ba sai ya yi bayanin surutun nan. Wa ya saka? Allah ya baka baki ne dan kai maganganun wofi, ko ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Dan me Allah ya baka baki? Dan me Allah ya baka lafiya? Mutane suna sakaci da lafiya, suna sakaci da dama da Allah ya basu da lokaci. Idan mutuwa ta ɗauki mutum sai ya ce ya Allah a maida ni duniya zan yi aikin ƙwarai, sai ya ce ba lokaci, ka riga ka zo kenan. Allah ka sa mu dace. Ya ku bayan Allah masu daraja, mu lura da yadda kwanaki suke wucewa. Kowane lokaci rana ta yi, dare ya yi, mun riga mun yi nisa.
Lallai al'amarin bai takaita ba a wannan al'umma ta Annabi Muhammad. A wajen ci bayanmu a kowane ɓangare a duniya an fi mu ci gaba. Mu muka kawo wa duniya ci gaba. Ko a nan Najeriya an zo an tadda in yi mai gaba ɗaya waɗanda ake ci Hausa Fulani, kowa da riga da wando, an tadda shi da mai da manyan kaya. Muna da alkali, muna da kotu, muna da aure, muna da tsari, muna da mai unguwa, muna da komi. Waɗancan wanda ba mu ba su aka samu suna yawo da loba. Ko baka gane ba? Ba wando to tsirara. Ka je shekara duka bai wuce 60 ba, tsirara aka same su, ba su iya sa wando ba. Sai muka taimaka muka ba su wando. Kai, wanda bai san tarihi ba, wanda bai san tarihi ba shi ake kwara. Wannan al'umma yau ta manzan Allah ta koma ta ci baya. Komi mu ne ba mu iya ba. Ya kamata mu gyara. Mu sani cewa koyi da kafirai a wajen bukukuwansu ba abu ba ne wanda ya dace da mu. Idan kafirai suna wani idi, bai kamata mu mu koya ba. Kafirai su ne suke Happy New Year. Yanzu wanda ya turo min Happy New Year ya fi mutum 50 daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau. Wanda ya turo min Happy New Year adadi ne mai yawa. Bai san cewa ba kyau ba, ba a samun lada. Happy New Year a musulunci ba a cewa Happy New Year. Idan shekara ta kama, kuka ya kamata ka yi, na yi asarar shekara guda, yanzu ban san yadda za a kare ba. Ba a cewa Happy New Year jama'a a musulunci. Mu ba ma koyi da arna, ba abun koyi mu ba ne. Allah ya ce Yahudawa da Nasara ba za su taɓa yarda da kai ba sai da ka ba addinin ka ka bi nasu. Kana shirye ka bar naka ka bi nasu? To ka daina Happy New Year. Mutane suna yin wannan koyi da kafirai kala-kala, abin bakin ciki. Wani zai aika maka kati, wani ya aika maka saƙo, kai wani ma yana iya kiran mutane gidansa ya dafa abinci, ya yanka kaji, ya ce ku zo mu yi murnar sabo shekara, ya je ya siyo wa yaransa balan-balan. Ai New Year ne, sai a ce Happy New Islamic Year, sai a dan siyo balan-balan ana hurawa, musamman 'ya'yan 'yan duniya, musamman 'ya'yan 'yan boko wayanda ba su koyi addini ba, 'yan boko aƙida. Ga mutum musulmi amma nesa yake da musulunci saboda rashin ilimi. Allah ka ba mu iko mu gyara. Maimakon mutum ya wa kansa hisabi, manzo sallallahu alaihi wasallama bai yi wannan buki ba, sahabbansa ba su yi ba, ba su mai da shi idi ba. An samu hadisi daga Abdullahi dan Amru dan As, Allah ya kara musu yadda, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce laysa minna man tashabbaha bi ghairina. Duk wanda ya koyi da wasu mu bai tare da mu. Bi ma'ana duk wanda ya koyi da Yahudawa, annabi ya ce to bai tare da mu. Wanda ya koyi da Nasara, Kirista, bai tare da mu. Mu muna da tsarin mu, in abu an ce mu yi a Qur'ani da hadisi za mu yi. Idan ba shi Qur'ani ba shi hadisi, to mu huta, ba mu koyi da su. Ya ce ba ya tare da mu wanda ya koyi da Yahudu da Nasara, domin sallamar Yahudu to suna yin ishara ne da me? Da yatsa. Sallaman Nasara ishara suke da tafin hannu. Mu ko sallaman mu cewa muke assalamu alaikum, a cewa alaikum salamu, sai a ba da hannu a gaisa. Wannan shine annabi ya koyar da mu. Barin namu mu koma nasu, to wannan hadisi zai aiki akan mu. Don haka yan uwa, wannan sabuwar shekara da muka shiga, Allah ta'ala ya sanya musulunci ya ɗaukaka a cikinta. Abinda muka yi na kurakurai a shekarar baya da ganganci, Allah ta'ala ya tausaya mana ya yafe mana. Mummunan halin da muke ciki na talauci da kunci da halin kakanika, idan ba a taɓa samun abinci ya yi tsada da tashin goron zabi ba irin wannan shekara. To ba wani muke roƙo ya sauƙaƙa mana ba, Allah muke roƙo ya sauƙaƙa mana, domin sauƙi yana wurin Allah. Allah ya kawo mana sauƙi. Allahumma izal islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wansur ibadaka salihin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumur Rahman.